Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida. Muna kowa fatan alkhairi tun daga maza da mata da ke cikin wannan gida mai tarin albarka. Allah ya saka muku da alkhairi, sannan kuma muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke, da wanda suke ƙasa Najeriya da wanda ma suke kai, duk waɗanda suke tare da mu muna musu fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma sannan a kwana biyu kun ji mu shiru, a mana afuwa sakamakon ayyuka ne da suka shige mana gaba. Dole sai ana yi ana ɗan hutawa saboda lamari irin wannan lamari ne wanda yake buƙatar lokaci. Eh, dama sai mun ɗan samu ɗan lokaci tukun muke fitowa muke ba da abin da ya kamata in Allah ya yarda. Eh, saboda samun lokaci kuma sai yake mana ƙaranci. Saboda sau tari sai mun yi niyyar ma za mu fito za mu bayar, sai kuma wasu uzururrukan su zo su shige mana gaba. To amma da ikon Allah, yau Allah ya nufa mun fito domin mu ƙara shayar da ku abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu na ilimi na abin da ya shafi asararu. To yau ma dai abin da muke tafe da shi jalabi ne, jalabi, jalabi. Eh, jalabi ne mai tafe da dafa'i. Saboda sai da dafa'i jalabi yake tashi, saboda sau tari in kun fahimci wannan gida namu, mukan ba ku abu ne mai tafiya da siga biyu. Saboda wasu da yawa ba su san menene dafa'i ba, wasu ba su san menene jalabi ba. Idan dafa'i yayi yawa babu jalabi, matsala ne kai a rayuwarka. Idan kuma shi idan dafa'i yayi yawa, to shine yakan iya juyewa ma ya koma maka jalabi. Hanyoyin samun kuɗi su ta buɗo maka in kai ɗan kasuwa ne. Hanyoyinka su ta buɗuwa, kai ta mu'amala da mutane fanni daban daban. To shi sa muka karkatar da alƙalarmu zuwa nan. Saboda in kun fahimci abin namu, abin namu wai juyi juyi ne. Wai kwaɗo ya ji shi a ruwan zafi. To abin juyi juyi ne abin namu. Wani sa'in idan abin namu ya zo ku ji mun faɗa ɓangaren mallaka, wani sa'in kuma ku ji mun dawo shi wannan fanni na jalabi. Saboda ba mu cika ba da tasarifi ba sakamakon yawancin turarurruka da suka yi wahala da kuma ƴan damfara waɗanda ya zamanto cewa idan mun ba da abu na turare, abu yakan iya mutum ya je ya sayi turare mai tsada kuma ya zamanto cewa ya zo ya buga aiki, aiki ya ƙi tashi sakamakon ya samu turare mara kyau. To shi ya sa muka ga ya dace a ce yanzu mu daina ba da tasarifi gaskiya saboda yanayin halin da ake ciki, mutum ya yi wahala ya samu kuɗi kuma ya je ya sayi turare kuma ya zo abin da yake nema bai samu ba. Kun ga babu daɗi. Saboda yanayin halin da ake ciki, shi sa muka to me ya kamata yanzu muyi shine mu dinga ba da abin da ya shafi jalabi da dafa'i. Wanda in Allah ya yarda idan ka riƙe shi to za ka dinga samun abin da dai za ka ci, kuma sannan Allah zai buɗo maka hanyoyi daban daban a tattare da wannan abu mai tarin albarka. To, na farko dai abin da za a yi shine sai ku saurare mu domin ku saurari wannan babban sirri da za mu ba ku a yanzu. Shi wannan jalabi, za a samu allo. Idan aka samu allo sai a rubuta, da yake gidan namu gida ne na malamai. Ina tunanin malamai sun san wannan sura mai tarin albarka. Wa ɗuri wa kitabin masɗur. Eh, to ita za a samu, za a rubuta ta har ƙarshe. Har ƙarshenta kuma shine zuwa wan najmi. Eh, ƙarshe shine daga ita babu wata sura sai wan najmi ƙasa dai. Yauwa, to har ƙarshen nata za a rubuta ta. Ƙafa 41. Eh, amma a harafi harafi za a rubuta ta. Ba wai kawai za a rubuta ta normal kamar yadda ake rubutu ba. A'a, a yayyanke za a rubuta ta. Ina fatan kun gane a yayyanke dai. Eh, a yayyanke za a rubuta ta. Alu daban, lanjaye daban, Ba masa hannu daban, wau daban, ra daban. A haka za a rubuta ta 41. Rubutun da yawa kan da wahala kuma. To amma ina so ku san, ku fahimci wani abu. Ɗaukaka ba ta zuwa da sauƙi. Dole sai an yi gwagwagwa, an sha wahala tukun ake samun rufin asiri, ake samun yadda ake so. Domin rago baya taɓa zama gwani. To dole in ana so a samu ɗaukaka a rayuwa, a samu jin daɗi na duniya, dole sai an tashi an hana ido bacci, an tsaya an yi abin da ya kamata, an sha wahala sosai, sai kuma kaga Allah ya tallafa ya taimaka, an samu biyan buƙatar abin da ake so ɗin. Yawwa, to idan aka rubuta ta wannan harafi harafi ɗin, ku fahimta sosai, saboda sau tari wasu sukan iya mana tambaya, to lokacin muna aiki babu damar da za a ba su amsa. Shi sa nake bayani yadda ya kamata domin mutane su fahimci yadda abin yake, saboda ba sai ka zo kana tambaya wanda kai kanka ka san cewa wannan tambayar ba kowa ne zai iya fahimtar ta ya baka amsa ba. To in aka rubuta ta wannan harafi harafi ɗin, to alhamdulillahi, sai a wanke rubutun. Aka wanke rubutun, an ce 41. Za a tara rubutun ne, ba wai ana yi za a sha ba. A'a, kullum idan aka yi sai a wanke sai a ajiye. Kullum idan aka yi sai a wanke sai a ajiye. Kullum idan aka yi sai a wanke sai a ajiye shi. To idan aka wanke aka ajiye, to shikenan. Sai a samu farar kaza. Eh, farar kaza da baƙa. In aka samu farar kaza da baƙa, to shikenan. In aka tara wannan rubutu na tsawon wannan kwanakin, in ma a rana ɗaya za ka gama, to shikenan. In ma ka ɗauki wasu kwanaki ne, to shikenan dai. Sai a tara shi. In aka tara shi, shikenan, sai a ajiye, sai a yanka wannan kajin. In aka yanka su, wannan gashin da kayan cikin da komai, za a tara shi ne, za a ajiye shi ne. Me za a ajiye? Idan aka ajiye, to sai a dafa wannan kajin da wannan ruwan rubutun. Za a dafa su. In aka dafa su, sai ka zauna ka zo ka ci, ka ci, ka ci, ka ci. A yinin nan dai ya zamanto cewa dai wannan naman shine abincinka. Eh, wannan naman shine abincinka. Za ka ci sosai. In ka ci, ka ci, ba a fasa ƙashi. Eh, ba a fasa ƙashi. Kawai za a ciccinye tsokan ne. Idan aka gama ci, shikenan, sai a tattara sauran abin da ka bari ɗin, sauran nama. Kuma ba a ba wa kowa. Eh, wannan jin daɗi na jin daɗi ne sosai. Eh, sosai ma kuwa za a ji daɗi. To shikenan, sai ka tattara da wannan gashin na baya da na yi magana da kuma kayan cikin gaba ɗaya, sai ka tattare su. Sai ka ayo na'am afwan. Shi wannan naman za ka binne shi daban. Wanda ka rage ɗin kenan. Sai ka samu rami sai ka binne shi. Shi kuma wannan gashin da kayan cikin sai ka samu wannan tukunyar ƙasa. Eh, tukunyar ƙasa, sai ka samu hawainiya. Eh, za ka samu hawainiya sai ka yanka ta. To in ma busasshiya ka samu dai, to shikenan dai zai yi. Eh, sai ka samu citta mai ƙoƙo. Ka samu citta mai ƙoƙo, sai ka zuba su a cikin wannan tukunyar ƙasan da citta mai ƙoƙo, ku dinga saurara, da hawainiya da wannan gashin. Sai ka samu ₦1000 sai ka jefa a ciki. Sai ka rufe, sai ka ba su wuta. Ka ba su wuta sosai, sai sun ƙone su zama baƙi ƙirin, su zama magani kenan. Sai ka samu Peak Milk, sai ka dinga zubawa kana sha. Ka dinga zubawa kana sha a ciki. Kullum ka dinga zubawa kana sha har ya ƙare. To wallahi wallahi wannan in dai jalabi ne da dafa'i, za ka fito ka yi magana, kuɗi dai ba za su yanke maka ba. A waye gari dai a ce yau dai baka da kuɗi. Kai, gaskiya abu ne mawuyaci sosai ma wannan, a jarraba shi sosai. Wannan babu zancen jarrabawa ma, a yi wannan sosai, a yi shi. To Allah ya ba mu sa'a. Kuma sannan ku ci gaba da bibiyar mu, in Allah ya yarda za mu dinga kawo muku abubuwa makamancin wannan, domin duk abin da muka tara abu ne wanda dama mun yi alƙawarin sa za mu dinga sake muku da zarar mun samu lokaci in Allah ya yarda. Wannan shigen tasrifi ne sosai ma, yana da kyau sosai wajen samun kuɗaɗe Saboda halin da ake ciki na wannan lokaci, ya kamata a ce mu juya akalarmu zuwa wannan fanni. Domin hakan shine abu mafi kyau kuma abin da mutane za a taru a ji daɗi sosai. Domin duk burin da muke a rayuwa baya kasantuwa cewa mu ga menene za mu kawo muku wanda za ku ji daɗi kuma na addu'a ko bayan babu ranmu. Ko yau aka wayi gari aka ce malam mai kundin sadakan makaranta Allah ya masa rasuwa. To ku mutane ne waɗanda za ku jagoranci jama'a, wanda kuma za ku dinga min addu'a, wanda ina cikin kabari na amma addu'o'inku za su dinga samuna. Kuma a yanzu ma alhamdulillah kuna min addu'a kuma ina gani sosai kuma ina godiya. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma sannan a dinga mana liking, hakan ne zai tabbatar da cewa lallai kuna jin daɗin abin da muke baku. Daga liking ɗinku, sannan kuma da sharing na bidiyo namu da za ku dinga mana. Sannan idan kun ga talle, ku dinga tsayawa yana, saboda idan kuka ce za ku tare, za ku iya tara wasu maganganu a ciki masu muhimmanci wanda ya kamata a ce kun ji su. To ku dinga tsaya tallan ya ƙare tukun, daga baya sai ku wuce, sai ku dinga sauraron abin da ya sa kuka shigo cikin wannan gida namu mai albarka. To a nan nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu huta lafiya.